A yi zikirin Juma'a, sannan kuma a yi jawabai, a yi addu'a wa ƙasa. Taronmu ya tuna mana zamanin da muke taruwa da Sarki Alhaji da Shehu Ibrahim, muna yin irin wannan taro. Idan an yi haka, shi ne abin da muka gada mu, la ilaha illallah shi ne kayan gargajiyanmu. Ya ce na yadda, na yadda, na yadda. Ya ce ka yadda in gaya wa uba Ringin? Na ce a gaya masa ranka ne. Ka yadda in gaya ma da isa ga? Ce a gaya masa ranka ne, duk wani abu ya shafa a gaya masa. Ni kuma ka yadda in faɗa a rediyon ce kana gayyatan mutane a zo a yi zikirin Juma'a fadan mai martaba Sarkin Kano? Ya ce na yadda. To aka so mu wannan ana yi, ana yi, da watan ƙarshe ake yi, sai aka dawo watan farko. Abun yana faɗi har aka yalwata shi, ana son a yalwata alheri kamar yadda ake yi a Kano, ana yi a Bauchi, ana yi a Lafiyan Bare-bari, ana yi a Dass, da ƙarshe ana yi a wannan gari na headquarter Najeriya, na hudun kenan. Kuma an soma yi a Azare, ana yi a sauran wurare wajen su Kagara da sauransu. Yalwata alheri ne. Duk muna sa Najeriya cikin wannan babbar katanga don Allah ya yi mata bala'inta, Allah ya yi mata musiba, Allah za mu shiga ciki mu zauna lafiya a cikin kiwon Allah. To wannan shine asalin abubuwa irin waɗannan suna faruwa. Ƙur'anin nan da yake hannunmu gaba ɗaya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zamanin sa aka tara Ƙur'ani aka ɗaure ba, ko bai ba da umarni a rubuta Ƙur'ani a tara a ɗaure ba. Sai a bayansa ne, zamanin Sayyidina Umaru, zamanin Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umaru ya ba da shawara da aka yi wani yaƙi aka yi asarar mahaddata. Sayyidina Umaru ya ce, ranka daɗe, zan baka shawara ka sa a rubuta mana Alƙur'ani a ɗaure a ajiye. Irin wannan asarar da muka yi ta mahaddata, in tana faruwa wata ran za mu nemi Ƙur'ani mu rasa, amma in muna da shi ɗaurarre yana nan, alhamdulillah. Sai na Abubakar ce, ni ba wanda zai sani in yi abu wanda Annabi bai yi ba, kuma ba Allah bai ce, Annabi bai ce ai ba. Tashi ka bani wuri. Da wanda ya kawo maganan ma da ya ga zan ni da yadda zan yi da shi balle. Ya ce to ina roƙon Allah yadda ya sa mini wannan shawara kai ma ya sa maka. Sai ta gaya sai na Bakar, wallahi huwa khairun, wallahi huwa khairun, wallahi huwa khairun, da sai ya zama rukuni na ittihadi na musulunci. Duk abin da ya zama alheri to musulunci ya yarda da shi, ko da ba a yi shi a zamanin Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Haka kuma taron da ake na cewa Muharram shine farkon shekara, ba zamanin Annabi aka ajiye ba, a'a, ba zamanin Abubakar ba, a'a, zamanin Umaru ne. Ana kawo masa wasiƙu ana Sha'aban, Sha'aban, sai ya ji ayyu Sha'abin, ya kamata a yi taro a tabbatar.